الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'du, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Jinawa, a wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da wato tafsiri na littafin Allah, wanda muke roƙon Allah Ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mi cikin wannan littafin, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah ka sa mu bari. Duk abinda aka ambata na rahama cikin wannan littafin, Allah ka sa mu haɗu da shi duniya da lahira. Na azaba kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare mu daga gare shi. A kafin mu fara tafsiri, mun sha roƙa a nan gurin ba so ɗaya ba a cewa kamar yadda aka sani, wannan jiha ta Zamfara da Sokoto da Kebbi da Naija da Katsina suna cikin jihohin da suke fama da matsaloli na tsaro. Ƙarƙashin wannan ne kuna sane da cewa an je an kwashi ɗalibai 'yan makaranta a jihar mu ta Kaduna, wanda muka yi ta neman cewa al'umma su saka mutane ko su saka cikin addu'a don Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga cewa wannan lamari a samu a warware shi, domin lamari na abin da ya shafi ƙananan yara ko mata, in ya faru za ka ga ya faɗa ga hankali ko da a idan duniya ne. So alhamdulillahi, bayan addu'o'i da mutane suka yi ta yi da kuma matakan da aka ɗauka tun daga ita kanta fadar shugaban ƙasa wajen da abin da ya shafi jami'an tsaro, ɓangaren soja da ɓangaren hukumar tsaro ta farin kaya, wato hukumar DSS, da ɓangarorin jami'an tsaro, 'yan sanda da makamantansu, da civil defense ne, dukkan dai ɓangarori an yi ƙoƙari. Allah ya saka musu da alkhairi. Da uwa uba kuma shine mai girma gwamnan jihar Kaduna, shi Sanata Malam Uba Sani. Ran da abin ya faru, ina ganin kamar ranar ya dawo daga tafiya, 'yan awanni da dawowarsa daga tafiya abin ya faru, kuma bai zauna ba sai da ya tashi ya je gurin da abin ya faru, ya jajanta wa mutane dangane da abin da ya faru. Ko shakka babu, mu da muke jihar Kaduna muka san irin yadda 'yan siyasa suke ta'amuli da malamai. Tsakani da Allah, a Malam Uba Sani yana daga cikin wanda yake damuwa da al'amuran mutane. Damuwa da al'amarin ne yasa abin yana faruwa kuka ga bai zauna ba, sai da ya tashi ya je garin, ya zauna da mutanen nan, ya lallashe su, ya faɗa musu irin kalmomin da ake so shugaba ya faɗa wa mutane lokacin da ibtila'i ya afka musu. Bayan nan kuma daga nan ya ɗauki dukkan matakan da zai ɗauka wajen bai zauna ba. To haka ko lokacin da aka samu jarrabawa ta kuskuren bom da aka yi, da aka ga kusan wannan sati biyun bai zauna ba, haka yake. Saboda haka duk wanda ya saurari firarrakin da aka yi da shi, ya ce daga faruwar abin, musamman 'yan kwanakin nan, kusan kullum sai ya yi waya da shugaban ƙasa sau biyu akan matsalar wa'annan yaran. Su banda ma waya, ina ganin tsakanin shekaran jiya na gan shi a fadar shugaban ƙasa da shi da Chief of Defense Janar Christopher Musa da shugaban ƙasan da shi, kuma na san matsalar ce za ta kai shi. So gaskiyar magana, Yana ɗaya daga cikin mutanen da suke saurarar mutane, ya buɗe ƙofarsa, wanda kuma haka ake son shugaba a ce lokacin da duk wani abu ya afka ma al'umma, ka tashi ka yi iya kan dikikan ƙarfi, kaga ka yi iya abin da za a yi. Kuma alhamdulillah, kun ga daga lokacin da aka samu ibtila'in nan, yadda ya shiga ya fita, alkawarin da ya ɗaukar wa mutanen garin nan cewa in Allah ya yarda zai yi iya duk yadda za a yi sai an kuɓutar da yaran nan, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa sai da yaran nan yanzu aka kuɓutar da su da izinin Allah. So muna godiya ga 'yan uwa da suka taya mu addu'a, sannan muna ci gaba da neman addu'a ba gare shi ba shi kaɗai, shi hususan muna neman addu'o'i gare shi don mun san cewa yana da shirye-shirye da tanade-tanade a kan jihar Kaduna. Wa inna ma akwai wasu abubuwa da wanda bai san me ke faruwa ba, in yana da alaƙa da mulki ba za ka sani ba, amma in lokaci ya yi na mai bayani a sani, za mu iya yin bayani don ya riga ya zama dole. To muna buƙatar ba wannan matsalar ba kaɗai, dukkan matsalolinmu muna neman a ci gaba da sashe cikin addu'a. Allah ya taimake shi, ya riƙo da hannunsa wajen warware dukkan matsalar da ake ganin tana da wahala. Ba shi kaɗai ba, dukkan shugabanninmu suna da buƙatar irin waɗannan addu'o'in. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kiyaye aukuwar haka nan gaba a jihar da kuma ragowar jihohinmu. Allah ka nuna mana ƙarshen waɗannan fitintunin, Allah ka nuna mana ƙarshen su don tsarkin sunayensa. Wayannan su ne bayani. A jiya mun koma mun ci gaba da tafsiri. Yan uwa, ya kamata ku fahimci maƙasidu na tafsiri. Akwai wani abu da aka gadarwa da mutane a nan ƙasar. Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi Gwandu, ko da suka tafi nan ƙasar, sun ban tsarin karatu da karantarwa. To daga baya sai wasu suka zo suka jirkita wannan tsarin. Diya'ut Tawil da Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuta, sai da ya kusan shekara 50 yana bincike kafin ya rubuta tafsirin. Da ya rubuta littafin ne aka ce, aka rama kalla, wannan littafin aya ya tsauri. Shine ya dawo summarizing din shi, ya rubuta Kifayatud Du'afa Usudan, ya sake yin sa mujalladi biyu, ya yi summarizing ɗinsa. So yana so mutane su fahimci wani abu. Shi fa Alƙur'ani ba zai yiwu ba Allah ya saukar da littafi a shekara 23, wani ya zo ya ce zai yi tafsirinsa a cikin wata ɗaya ya sauke. Ka san wallahi ba za a gane komai ba kuwa. To wallahi akwai yadda tafsiri haka ake, yadda ka san dai sallar tarawih akwai yiwuwar za a sauke daga Fatiha zuwa Nasi, to tafsirin ma haka za a dinga yi. Maƙasidu, manufar da ta sa Allah ya saukar da littafin, to sai an saukar da mutane daga kan wannan manufar. To shi yasa zaka ga majalisu da dama abin da ake so shine in an samu aramma wanda iya karatu kamar aramma, shikenan sai a nemo wasu kissoshi Isra'iliyat masu mugun daɗi wanda za su dinga burge mutane, sai a dinga haɗawa da su. In aramma ya ja aya kawai, mai jan a guje, mai fassaran a guje. In an zo aka samu wata kisa, shikenan sai a tsaya a koro mutane kisa ko bata tabbata ba. Wata kissar ko da za ta taɓa mutuncin wani annabi daga cikin annabawan Allah, wala haka za a koro wa mutane ita, shikenan a yi nishaɗi. In ta kuka ne a yi kuka ba gaira ba dalili, a watse. To tsakani da Allah ba shi ba ne manufar da yasa Allah ya saukar da Alƙur'ani. So wannan yasa ko an sauke ma, tunda ai ana karatun ne a matsayin ibada, dama daga cikin ma'anar Alƙur'ani shi ne ai almuta'abbadu bi tilawatihi, dawowa za a yi a sake cewa bari a sake ɗaukowa daga farko. To dan Allah na me za a yi ta gudu? Ba gara a tsaya ba gwargwado komai a yi iya ƙoƙarin wajen cewa a bashi haƙƙinsa yadda ya kamata. To wannan shine. Da haka jiya za mu ƙarasa ariyo da izinin Allah. Akar makalla, bismillah, ya ayyuhar rasulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan ɗan saƙo, Balligh, ka isar da ma unzila ilayka min rabbika, duk abin da aka yi maka wahayi daga wajen Ubangijinka. Wa in lam tafa'al, in baka aikata haka ba, fa ma ballagta risalatahu, baka isar da manzancin Allah ba. Alwawu ɗin nan harfu isti'nafin ne mabniun alal fathi la mahalla lahu min al-i'rab. In harfu shartin ne wa jazmin, tajzimu fi'lain mudari'ain, al-ula fi'lu ash-sharti was-thani jawabuhu wa jazaohu. Da haka taf'al, lam harfu nafayin wa jazmin wa qalbin mabniun ala sukun. Taf'al fi'lun mudari'un majzumun bi lam wa alamatu jazmihi as-sukun wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Wal jumlatu al-fi'liyya fi mahalli jazmin fi'lu shart lam, tunda an samu in. Dan haka fa waqi'a fi jawab ash-sharti, tunda mun samu in. Ma harfu nafayun ne mabniyun ala sukuni. Ballagta, ballag fi'lun madin mabniyun ala sukuni littisalihi bitta'il mutaharrika. والتاء المتحركة ضمير بارز متصل بفعل مبني على الفتح في محل رفع فاعل. رسالة شين مفعول به منصوب وهو مضاف والهاء مضاف إليه. In ko mun ɗauki ƙira'a na jam'i, fa ma ballagta risalatihi, to risalati sai zaman to maf'ulun bihi ne mansubun wa alamatu nasbihi al-kasra niyabatan anil fatihi li'annahu jam'u muannas salim. Da haka wannan jumla ta wa in lam tafa'al la mahalla laha ma'tufatun ala jawabin nida'i. Jawabi ma'atufi ne akan jawabin kiran da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka wannan jumla ta fama ballagta ita ce fi mahalli jazmi sharɗi ko fi mahalli jazmi jawabi sharɗi wa jaza'uhu na wannan in ɗin da ya riga ya zo a nan gurin. Da haka sai ya zamanto muna da ƙira'a guda biyu a nan. Akwai ƙira'a ta aljam'u da kuma al-ifradu. Aljam'u shine wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatihi. Wannan ita ce ƙira'an Nafi da Ibnu Amir da Abubakarin. Allah subhanahu wa ta'ala a abin da muka karanto na ƙissar Zaidu bin Harisa a cikin Alƙur'ani, da ya tashi zai ba da shaida akan annabawa, dama ce allazina yuballighuna risalatin.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Ma kana.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Wanda a siyaƙin za a fahimci asali Allah yana magana da Annabi Muhammad ne. Allah ya faɗi cewa su annabawa alladhina yuballiguna risalatillahi, wanda suke isar da saƙon Allah, wa yakhshawnahu, Allah kaɗai suke jin tsoro, wala yakhshawna ahadan illa Allah, banda Allah ba sa jin tsoron kowa, wa kafa billahi hasiba. Shi yasa Allah sai ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Annabi Muhammad ba baban kowa ba ne a cikin ku, walakin rasulullahi, saboda saƙon yake isarwa, risalar yana ɗauke da ita, wa khataman nabiyina, kuma shine annabin da daga shi Allah ba zai sake turo wani ba. Shi yasa manzon Allah yake cewa inna masali wa masalal anbiya min qabli, misali na da misalin annabawan da Allah ya turo kafin ni, sai ya ce ka masali rajulin bana baitan fa ahsanahu wa atqanahu wa ajmalahu. Kaman wani mutum ne i gina gida, i ƙawata shi, i ɗanɗara shi, da haka sai wannan gidan da ya kyau ya zane ya ƙanƙaru, faja'alan nasu ya tufuna wa ya'jabuna lahu, sai mutane suka zo suka kewaye gidan, tunda ko ina an gama sai wata kwana, ga wani bulo ƙwaya ɗaya da ya kamata kawai a sa ginin ya gama cika. Wa ya'jabuna lahu, sai su kewaya su ga ga wani gini mai bala'in kyau, suna cewa kai, ina ma a ce an cika wannan ginin da bulan nan ƙwaɗe, da gini ya gama cika.
Sai manzon Allah ya ce fa ana labinatu wa ana khatamun nabi, ni ne wannan bulan ƙwaya ɗaya, ni ne cikamakin annabawan da ba wani annabi da zai ƙara zuwa bayana. Sannan haka za mu ga Allah ya sake haɗa muƙamin risala, manzanci, da kuma ubudiyya. Ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Kun ga wa annahu lamma qama Abdullahi, lokacin da bawan Allah ya tsaya, ana nufin Annabi Muhammad. Ya da'uhum, wato ya da'uhu, yana kiran mutane zuwa ga Allah. Kadu ya kununa alaihi libada, sai ya zamanto sashen su kaman sashi ya hau juna saboda taron da suka yi. Sannan ya ce ƙul inna ma mai.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Allah ya ce ƙul, ka ce musu, inna ma a da'u rabbi, kawai zan bauta ma Allah ne, sannan wala ushriku bihi ahada, ba zan taɓa haɗa Allah da wani ba. Sannan ya ce mai ƙul inni.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Sannan ban mallakan muku amfani ko cutarwa, mallakan amfani da cutarwa yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sannan Allah ya ce ƙul inni me.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Sai me?
إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم، فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Kun ga Allah ya ce ƙul, ka ce, inni lan yujirani ahadun, lan yujirani min Allah ahadun, ba zan iya tseratar da kowa a gurin Allah ba lokacin da Allah ya siyo masa azaba. Walan ajida min dunihi multahada. Sai ce illa balagan min Allah wa risalati, abinda Allah ya turo ni in isar da saƙon Allah ta hanyar wannan manzancin. Amma ka sani, wa man ya asillaha wa rasulahu, kaka ga ya turo shi mutum ne ka rena shi ka ce ba za ka bi shi ba. Wallahi kana kin bin shi, to abin da zai faru matsala ce za ta biyo ba da ka saba mai. To fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Sannan Allah ya sake faɗa a gaba ya ce alimul ghaibi fala yudhiru.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Allah shine alimul ghaibi, masanin gaibi. Fala yudhiru ala ghaibihi ahadan, ba zai bayyana wani abu na gaibinsa akan kowa ba, illa man irtada min rasul, sai wanda Allah ya zaɓe shi a matsayin manzo. To akwai gaibin da in ya tashi zuwa ta fuskar wahayin Qur'ani, fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Sai ya ce liya alama an qad ablagu risalati rabbihim, dan mutane su san cewa ɗan saƙon ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Wa ahata bima ladaihim wa ahsa kulla shay'in adada. Haka wa'annan ayoyin guda uku ya dace da ƙira'a ta jam'i: alladhina yuballighuna risalati llahi illa balagan min Allahi wa risalatihi liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim. Sannan akwai kuma ƙira'a kamar yadda shine ke gabanmu, fama ballagta risalatahu, da wato mufradi, wanda ita ce ragowar ƙira'ar saura. Allah ya faɗa cewa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته،
Allah ya ce wa idza ja'atkum ayatun, idan wata aya ta zo musu, qalu, sukan ce lan nu'mina, ba za mu taɓa amincewa ba, hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, sai an ba mu kwatankwacin abin da aka ba ragowar manzannin Allah sannan mai imani. Sai Allah ya ce musu Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Ai Allah shi yafi kowa sanin wa zai ɗauki manzanci ya ba. Shi yasa ya ce wa rabbuka ya khaliqu ma yasha'u wa yaktar. Allah shi ke halitta, shi ke ganin dama ya ce wani ya fi wani. Ma kana lahumul khiyara, bayi ba su da zaɓi. Ganin damarsa ne ya saukar da Ƙur'ani a Makka da Madina. Da haka in ka buɗe sai dai ka ga makiyatun da madaniyatun, ba Najeriyatun, ba Iraniyatun a ciki, ko akwai? Ba Senegaliyatun a ciki, ba Kauliyatun a ciki, babu. Ganin damar Allah ne ya ga dama. Wadda ganin damar Allah ne Sabiru a Makka, ya Uda a Madina. Kamar yadda Alfazazi ke cewa sabirun Uhudun akramal ardu turbatan, sai ce muhajiruhu hada wa zalika mab'asu. Nan inda annabi ya hijira, can kuma nan ne inda aka aiko shi. Ganin damar Allah ne bai yadda a Arfa ba ko a ina sai a Makka. Ganin damar Allah ne ya kaba a can. To haka ya ga dama kuma ya ce annabi ya fi kowa. Haka ya ga dama kuma ya ce shi ne na ƙarshen annabawan da daga shi babu wani annabi da zai iya zuwa bayan shi. Da haka malaman balaga suka ce a cikin wannan jimla na wa illam tafa'al fa ma ballagta risalatahu, shine wa illam tafa'al fa ma fa'alta, in baka isar ba to baka yi aikin komai ba. Fa hiya ittihadu shart wal jawab sirrun munqati'un nadhr, haythu arada al mawla subhanahu wa ta'ala an yattahida li'anna adama tabligh risala amrun ma'lumun inda nasi. Allah yana so ya haɗa tsakanin sharaɗi da jawabin sharaɗin. Kowa ya sani kuma in ba a samu fi'ilu sharɗi ba to babu jawabin sharɗi. To da haka sai ya zamanto wannan sananne ne, mustaqirrun fi al-afhami, abu ne da ya tabbata a cikin fahimtar mutane, annahu azimun shani'un, wannan abu ne wanda yake yana da girma. Ba Allah ba, ko kai ka ba wani saƙo ka ce je kai ma wani, daga baya sai ka bincika abin da ka ba shi kai wani abu ya tsaya kan hanya, akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Ballantana a ce Allah ne zai ba da saƙo a ce kai wa mutane kaza saƙo, da ya tashi sai ya ɗan kamfaci wani abu sai ya basar, sai ya ƙi isarwa. Akwai matsala ko babu? To wannan abin dan ya zamanto yana da muni dan a nuna maka babban laifi ne. Wali anna adama nashri ilmi fil alam, sannan rashin yada ilimi a duniya, amurin yastawjibul madamma, al'amari ne da yake wajabta zargi. Na sha faɗa na ce duk wanda kaga ana bi ɗayan uku Allah ya bi, ko ya baka kuɗi, ko mulki, ko karatu. Duk wanda bai wannan kasanto tabi'i ne ga wa'annan. To idan Allah ya baka kuɗi, ya baka ilimi, ya baka dama ta mulki, iya amfani da su. Wallahi in Allah ya baka karatu, ka gane karatun jarabawa ce, ba cin shi aiki ba. Kai ma da ka tafi lahira shikenan, wanda ka karantar ya amfana, wanda baka karantar ba shikenan. Kuma ba bari za ka yi ba a gada, dan ba za ka mutu ba a zo ana rigima akan karatunka. Wannan ya ce shi zai gaji fiqh da usulul fiqh a cikin karatun da ka bari, wannan ya ce shi zai gaji Qur'ani da ulumul Qur'ani da ka karanta. A in ka gangare shikenan, ka riga ka tafi shikenan. To haka in Allah ya baka kuɗi, ka fahimci, mutane mu fahimci yadda fa Allah ya tsara duniya, bai yi fa kowa sai ya zama malami ba. Shi yasa aka zaɓi wasu aka sanar da su karatun don su sanar da wasu. To haka bai yi ba kowa sai ya zama mai kuɗi ko? Shi yasa aka samu wasu aka sa su su zama su ne indararen da in an sako sai mutane sai su zo wajen sai su tara, ko kuwa? Shi ne tsarin. Da zaran baka, duk manyan mutane da nake mu'amala da su ina faɗa musu, in mutum ya zo yana complain an dame ni, ce wallahi kai haƙuri, wallahi da talauci ya dame ka gara talaka su dame ka. Ba ka bane? Ka gani? Wallahi malam, kullum kullum ka dinga addu'a, in Allah ya rufa maka asiri kana taimakon mutane. To.
To ka ci gaba da roƙon Allah ya rufa maka asirin da zaka ci gaba da taimakon mutane. Allah ce wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, na jarrabu sashen ku ne da sashi, a tasbiru. Yasa in kana da kuɗi, Allah sai ya jarrabe ka da talaka. Wani kamai alherin kamai kamai, ran da baka yi mai koma gefe ya zage zage. To in baka yi dan Allah ba, ba akwai matsala ba. Akwai wanda wallahi da ka gan shi ya taho gurin ka neman taimako, wallahi ka san Allah ya turo shi ne jarrabe ka da shi. Jarrabawa ne. So da haka duk wanda Allah ya ara wa dama, akwai wani abu a hannun shi, da Allah a dinga haƙuri da mutane. Su mutane masu nema, da Allah su zama suna da kyakkyawan uslubi da daddaɗan zance wajen neman abu. Kai kuma da ake zuwa gurin ka nema, ka yi haƙuri. Baina ashiyatin wa duhaha, in Allah ya ga dama sai ya mayar da sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Kuma muna kallo ya sha faruwa. Ko a nan za ku ba da misalan da kun san akwai waɗanda da ba su da shi, sun dawo sun yi kuɗi na fitar hankali na kece renin da ana ganin sun kai ko wani matakin da kamar Allah ba zai taɓa jarraba su da talauci ba har su mutu. Ba haka ba ne? Kuma kun san waɗanda suna da shi kuma sun dawo ba su da shi. Wannan dama wa ma zalika alallahi bi aziz, ba abu ba ne da zai gagara Allah. To haka mulki, da zaran Allah ya baka mulki, abin da yake so shine ka zama inuwar da za ka yi adalcin da mutane za su sarara. Lokacin da za a samu wani ƙodago mai ƙarfi ya danna haƙƙin mara ƙarfi, a tashi amfani da ƙarfin mulki a karɓowa mara ƙarfi haƙƙin shi daga hannun mai ƙarfi. Wala da zaran aka kasa wannan, da wanda ya samu kuɗi, da wanda Allah ya ba karatu, da wanda ya ba ku dama ta mulki, wallahi in suka ƙin abin da ya dace da waɗannan damakin guda uku, ran da duk mutuwa ta zo sai sun fi kowa da na sani. A to kai ka fi kowa ne? Da zaran baka fahimci wannan jaraba ba ce, to ka shiga uku. To da haka sai ya ce fama suke cewa fama bida fama baluka bir risala. Idan wanda Allah zai sanar da shi ilimi in ya ɓoye ya ƙi tashi abin da ya kamata, akwai matsala. To dan Allah ya wanda za a naɗa annabi manzo a ce isar da saƙo ya ƙi? Kaga shine mafi haɗari. Da aka faja'al jaza'a aina sharɗi, sai Allah ya sanya ainihin sakamako shine ainihin sharaɗin, liyattadiha mada lihtimami bitabligi, dan ana so a nuna maka makurar muhimmancin tashi a isar da saƙon Allah. Idan aka cewa ga wani abu wanda yake da alaƙa da saƙo, kuma shi mai isar da saƙo in ba gwamnati kuke da shi ba, shikenan faɗa kawai za ka yi. Duk wanda ya ƙi yadda, in an haɗa a lahira ba zai shiga wuta ba sai an tsaya an tambaye shi an ce, kai alam ya tukum nazir, wai da Allah baka jana wa'azi ba ne? Dole sai ka ƙara bayani ka ce eh to gaskiya ƙalubala qad ja'ana naziru, eh mun ji ana wa'azin nan amma muka ce ƙarya ne. Shikenan, ka gani? Amma idan an haɗa abu biyu, ga ƙarfin gwamnati, sai a yi wa'azi. In da wa'azi bai yi ba, sai an baka kashi za ka dawo cikin hayyacinka, sai an da ƙarfin gwamnati. Da akwai waɗanda ba za a kai su aljanna ba sai an ɗaɗɗaure su wallahi, ko kuwa? Shi yasa Allah da ya tashi sai ya saukar da abu guda biyu, ya ce laqad arsalna rusulana me?
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان، وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب، إن الله قوي عزيز.
Kun ga Allah ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati, mukan aiko manzanni da hujjoji da dalilan da duk yadda ka kai ga musu, sai dai ka yi musun da bakinka zai musu cewa ƙarya ne, tunda ɗabi'ar ɗan adam wa kanal insanu aksar shay'in jadala. Amma wallahi zuciya sai ta yadda cewa abin da annabawan suka zo da shi daga gurin Allah gaskiya ne. Kamar yadda Fir'auna ya Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha am bakin yayi musu, amma zuciya ta tabbatar da abin da ake faɗa gaskiya ne.
Kun ga da ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati, to wannan ta fuskan ayi bayani da hujja da dalili. Sai ya ce wa anzalna ma'ahumul kitaba, sannan muka saukar da littafi tare da su, wal mizana, da kuma ma'auni, li yaquma an-nasu bil qist, saboda mutane su tsayu da adalci. Sai ya ce wa anzalna al hadida, haka muka saukar da bakin ƙarfi, fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nasi. Saboda wani nassi zaka ja Allah da annabi ya ishe shi, wani kuma sai naushi zai sa ya gyaru. Ba haka ba ne? Ai za ku gane yanzu ai akwai ɓannar da za a yi a garin nan da yadda za ka yi ta wa'azi, sai dai mutane wanda ya ga girman Allah, ya ga girman ayoyi da hadisan da kake faɗa na annabi ya sallama. Amma wallahi mafi yawancin mutane wannan ba zai gamsar da su ba. Amma gwamnati na fitar da ƙara ta ce ta sa doka, shikenan. Abin da kai wa mutane ka ce su bari suka ƙi bari, gwamnati in ta ce ta sa doka, yauwa, to yana ga kowa ya kama gaban shi, ko kuwa? To haka, to ba irin wannan ba. Shi yasa ya ce wali ya alama Allah man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaibi inna Allaha qawiyyun aziz. To wannan yana ciki. To da haka sai ya zamanto yana daga cikin wa'annan ababen da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Allah sai ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, Allah shi zai kare ka daga mutane. Da haka wannan jimla ta alwawu harfu inafin ne, Allahu lafzul jalala ne, mubtada'un ne marfu'un, ya asimuka fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu ad-dahiratu ala akhirih wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Waye zai tsare shi? Ne Allah. Wa za a tsare shi? Ne Annabi Muhammad. Sai ya kai amfani da damirul kitab, wal kafu damirun ne lil mukhatab mabniun ala al fath fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai kare ka daga mutane. Da haka jimla ta fi'ilun mudari ya asimuka minan nasi fi mahalli raf'in khabar mubtada na lafzul jalala Allahu. To me ma'anan asima ya asimu? Asaman wa ismatan fa huwa asimun wal maf'ul ma'sumun. Akan ce asama Allahu abdahu min kulli makarufin, shine idza hafizahu wa sanahu, idan ya kiyaye shi ya tsare shi. Ibn al-Faris, ɗaya daga cikin malaman luga, yana cewa al'ainu wasadu wal mimu, sai ce aslun sahihun yadullu ala imsakin wa man'in wa mulazamati, yana nuni akan riƙe abu da hanawa da kuma lizimtar abu. Wannan Allah ya faɗe shi a cikin Ƙur'ani, ya ce qul man dalladhi ya'simukum.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce kul, ka ce masa, man dalladhi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma. Kaga sai an kama da an ya'simukum, waye zai tsare ku? Sannan haka Allah madaukakin sarki yake faɗa wa ya qaumi inni akhafu alaikum.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Yawma tuwalluna.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Haka annabi Nuhu ya ce qala sa'awi ila jabalin.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'at.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها.
Allah ta'ala kun ganin da yake cewa yawma tuwalluna mudbirina malakum min Allah min asim. Haka asim a nan gurin ismul fa'il ne, sannan zaka iya ganin shi da siga ta ismul fa'il ma'anarsa ismul maf'ul, kamar yadda ya ce qala sa'awi ila jabalin, zan tattaru zuwa ga wani dutse, ya asimuni min alma, wanda zai tsare ni daga ruwan nan. Qala sai ce la asima al yawma, la asima da ma'anar la ma'asuma al yawma, ba wanda za a tsare. Yana daga cikin kurakuran da wasu suka yi ta yi wajen fassara Alƙur'ani, wanda suka dinga fassara kalman sahir a Ƙur'ani, in tattabi'una illa rajulan mashura. Kaga mashura ismu maf'ul ne ko? Amma ba ma'anarsa ismu maf'ul, illa rajulan mashura sahir suke nufi. To kana iya ganin ismul fa'il amma ma'anarsa ismu maf'ul, sannan kana iya ganin ismu maf'ul ma'anarsa ismul fa'il. Sannan shi kansa ismul fa'il din yakan fita daga ka'idarsa ya shiga wasu babubbuka sun kai guda bakwai, wanda wannan mahallinsa ɗaliban luga ne. Sannan Allah yake cewa wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimisliha wa tarhaquhum dhilla, sai ce ma lahum min Allahi min asib. To da haka zaka ga haka wannan haka Allah ya faɗa cikin suratu Yusuf cewa qalat fa zalikunna alladhi lam tunani.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه وإلا ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Wala qad rawatuhu. Da haka kun ga haka ta ce wala qad rawatuhu an nafsihi fasta'asama, sai ya kare kansa ya ƙi yadda ya afka abin da nake neman ya afka. Da haka sukan ce al'ismatu malakatun ilahiyya, wata baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ke yi wa ɗan adam, tamna min fi'ilil ma'asiyati, wacce take hana shi afkawa cikin saɓo, wal maili ilaiha, da kuma karkata zuwa ga saɓon, ma'al qudrati alaihi, tare da yana da ikon yayi, amma Allah ya sa mai wata kariyar da kuma ba zai fada ciki yayi ba. Da haka yana daga cikin kususiyar da annabawa suke da ita guda tara, shine bayan wahayi. To sannan Allah ya tsare annabawa, ijma'in malamai, duk wani laifi da aka ce maka kaba'ira ne, babu wani annabi da zai maka shi. Inda malamai suke da saɓani akan abin da ya shafi muhalli na saga'ir ne, suna yi ko ba sa yi. To shi kuma saga'ir, ƙananan laifi, sharaɗin da Allah ya sa cewa in tajtanibu kaba'ira ma hauna anhu nukaffir ankum, shi ƙaramin laifi ko in dai ka ne daina babban, shi ƙaramin ba ma sai ka ce a yafe ba, Allah ya ce za mu yafe, nukaffir ankum sayyi'atikum. Sannan akwai al'isma da ma'anar ribaɗin zauja, zaujiya, alaƙa ta aure, ya hullahu zauji mata sha'a, namiji ya ga dama yana kwance alaƙar duk sanda ya ga dama. Haka nan ita ma mace tana iya kwancewa in ta sa sharaɗi kafin ta yi auren, wanda shine abin da Allah ya ce wala tumsiku bi isamil kawafir, wanda wannan shine abin da ake nufi. Ya tabbata cikin littafin Albaharul Muhit na Abu Hayyan, wanda ya rasu hijira 745, ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, ay la tubali fi tabligi, kada ka damu, ci gaba da aikin Allah kawai. Fa inna Allah ya asimuka falaysa lahum taslitun ala qatlika la bi mu'amarati. Allah subhanahu wa ta'ala zai tsare ka, ba za su samu dama a kanka ba ta hanyar wai su kashe ka. Duk wani taro da za a je a yi na mitin na sirri, a zo a tattauna, a nemo to wake da dabara. Wannan ya ce to ni na da dabara iri kaza, ta kufa kaza za a taho, in an yi za a gama da shi. Allah ce kakka damu, ci gaba. Duk su gama taron a iska, ba abin da za su yi. Wallahu ya asimuka minan nasi wala biktiyalin, ko kisan gilla. Shi kisan gilla a zo maka ta san da baka taɓa tsammanin da ta inda za a zo maka ba, a mamaye ka a kashe ka, kamar yadda aka yi ma Malam Jafar, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Shi yasa wani malami yake ta uqtilla fil mihrab shaykhun fadilu zulman wa udwanan wa zalika Ja'far. To wannan shine kisan gilla. Wala bil ila'i alayka bi akhadin wa asrin, Ko ta hanyar su fi ƙarfinka su zo su kama ka su mai da kai fursunan yaƙi. Allah ya ce duk ba za su iya ba. Al-Imam al-Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil ya ce ya hafazuka shine wa yamna'uka minan nasi, fa in qila alaysa qad shujja ra'suhu? Yace in wani ya ce a to ai a Uhudu kowa ya san ya faru, an fasawa annabi kai, an karya masa haƙura ruba'iya, an cutar da shi, me ma'anan wallahu ya asimuka minan nasi? Yace ma'anahu ya asimuka minal qatl fala yasiluna ila qatlika. Allah zai tsare annabi daga kisa, amma wasu ababe na jarraba suna iya samun shi. Shi yasa Allah ya ce latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kasira. To wannan abin da ya faru yana cikin cutarwa mai yawa wacce dama Allah ya ce sai ya jarrabi annabi da waɗanda suke kan tafarkin shi. Shi yasa kaga Allah yana cewa annabi yana bashi haƙuri cewa wala qad kuddiba rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu. Kaga cewa an ƙaryata su suka yi haƙuri, aka cutar da su, dalili ne shi ma za a cutar da shi. Wa uzuhum, suka aka cutar da su suka yi haƙuri har sai da taimakon mu ya zo musu, in ji Allah. Sai ya ce wasu malamai sun ce wannan aya ta sauka ne bayan an riga waƙi'ar Uhud ta riga ta faru, saboda wannan surar madaniya ce, tana daga cikin ƙarshe-ƙarshen abin da ya sauka. Wasu suka ce wallahu ya khussuka bil ismati min bainin nasi, Allah zai keɓance ka da kariya tsakanin mutane. Kuma duka guda biyun Allah ya wa annabi, ya tsare shi daga kisa, sannan shi kaɗai ne wanda al'umma ta yi ittifaƙi cewa ma'asumi ne, bai kuskure. Allah ya ma annabi wannan. Da haka muke da itiƙadin maganarsa kuma ba za a yi mata mu'amala irin magana kowa ma. Da haka duk wanda ya faɗi magana ta ci karo da ta annabi, kowa ya Allah bai aiko shi ba, mun aje mai kayan shi. In ka ce an rena shi, mu ce kai kuma ka rena annabi. Dan cewa muka yi ga magana annabi, kai kuma ka ce ga magana shi. An yi magana ka ce an rena shi, kai kuma ka rena annabi. Shikenan kawai. Ka gani abin da wannan yake so ya nuna kenan. Ka gani dan dai lawazim ka lizimta ma mutum abu da lawazim ba shi da kyau. Amma wallahi lazimin maganar, in an ce annabi ya faɗa, ka ce malam wane ya faɗa, ka ce an rena shi, shi yasa aka ce, ka ce dan me za a ce malam wane ya yi magana, to kai kuma ka rena annabi kenan. Eh, kuma ina faɗa da kyau su ji, ba wani malami wallahi da annabi ya rabu da shi ya samu daraja. Duk wanda za ka ɗaga, wallahi shi ya rabu da annabi ya samu daraja. Ta ya za a zo magana ga ta a fili? Kawo min wata aya da Allah ya ce wani malami na wata maza ba Allah ya ce zan kare ka, ballantana maganarsa ta samu kariya, ballantana shi ya samu kariya irin wadda annabi ya samu. Babu. Wallahu ya asimuka minan nasi. Da haka a cikin Tafsirul Manar ya ce wal muradu bin nasi, wasu suka ce abin da ake nufi da mutane nan shine ana nufin kafirai, amma zance na gaskiya lafazin annasu kowa ya shiga ciki. Duk wanda zai zo da ƙasa dan bari zai zo ya kashe annabi, to Allah zai kare shi daga mutane. Yana daga cikin aƙidar shi a da na sani yau ma na karyo kwana da rediyo na sa muku muryoyin su fa 'yan Shi'a a aƙidar su fa cewa na Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su suka kashe annabi ba, su suka sa pozin. Wannan tun ana yi da Larabci, yanzu muna da shi da Hausa. Sun faɗa, sun je sun ɗauki wasu hadisai a Bukhari, ba haka hadisan suke ba. Duk abin da ɗan Shi'a zai faɗa ɗayan uku ne: ko ya ƙarya, ko ya kawo abin da bai inganta ba ta fuskar hadisi ko tarihi ya kafa hujja da shi, ko wani abu ya faru ya ƙara ya rage don ya cimma buƙatar shi. Bai wuce haka. Lokacin da muka yi muƙabala da wani ɗan shi akan matsalar gadon na Fatima, to ya yi karatu a gefe ya ce su suka kashe. Sai na ce masa, to yanzu dai gashi dan gudun na Fatima ta taho neman gado ko? Ya ce. Na ce ai ka faɗa ka ce da Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa su suka kashe annabi, ya aka yi na Fatima ba ta zo neman jinin annabi da aka kashe shi ba, ta zo neman gado? Ko dai ya zama ƙarya kake yi, maƙaryaci ne kai, wancan abin da ka faɗa a gurin karatu ba a yi ba. In ko ya tabbata an yi, to yanzu abin da kake so ka nuna wa duniya, na Fatima dukiyar annaba ta damu da shi ba annabin ba, shi yasa sai a kashe shi, ba ta taho muɗalabar jinin shi ba, amma ta taho me wala. Wannan shine ilzamin da na mai.
Saboda haka ba yadda za a yanzu da Allah da na Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar ba suna cikin annasu ba? Da Allah ya ce wallahu ya maka minan nasi. In Allah ya bari kuma suka zo suka kashe annabi, alƙawarin da ya mai a Ƙur'ani ya cika ko alƙawarin ya zama ƙarya? Bai cika ba. To su a gurin su fa wallahi abin da ke rubuce a littattafan tafsirin su, in ka je Suratul Tahrim haka zaka gani, in ka zo ƙarƙashin a fa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala, haka zaka gani cewa kashe annabi akai. Wannan shine. Kuma waɗanda suke bibiyar mu a baya su yi raddi in yi a yi munazara sun san cewa akwai waɗanda sun zo da wannan shubuhar, kuma na zo na warware ta, na ba su amsa akan wannan shubuhar da suka kawo. To wannan shine. Da haka Ibnu Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya ce wallahu ya asimuka minan nasi fala'alla alladhi haddathat bihi Aisha, ya ce ba mamaki abin da na Aisha ta ba da labari, anna Allah akbara rasulahu bi annahu asamahu minan nasi, Allah ya ba annabi labari cewa ya tsare shi daga mutane. Falamma hakahu rawi hakahu bi lafzil waqi fi hadhihi al-aya fata'ayyana at-ta'wil ala al-ihtimal al-awwal, fa imma an yakuna sababu nuzuliha qadiyya mimma jara dhikruhu fi as-sura, fa hiya ala watirati qawlihi ta'ala, har zuwa doguwar maganan da shi Ibnu Ashur yayi a cikin At-Tahriru wat Tanwir. To da haka sai ya zo ya dinga kawowa cewa wa hadhihi al-isma allati wu'ida biha Rasulullahi, wannan ismar da aka wa annabi alƙawari, qad takarrara wa'duhu biha fil Qur'ani, Allah ya dinga maimaita ta a cikin Qur'ani fa ba guri ɗaya ba, da lafazi mabambanta. A cikin Suratul Baqara Allah ya ce wa annabi fa sayakfikahumullah.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Sannan ya faɗa a Suratul Zumar ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu.
أليس الله بكاف عبده. ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Sannan Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in.
إنا كفيناك المستهزئين.
Sannan ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Sannan ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Kun ga Allah ya ce wa manzon Allah fa sayakfikahumullah, da sannu Allah zai isar maka a kansu. Sannan Allah ya tambaya ce alaysa Allahu bikafin abda, ashe dan Allah bai isa wa bawansa ba? Kai wani gurin cewa ma ya ayyuhan nabi hasbukallahu, Allah ya ishe ka. Sannan ya ce inna kafainakal mustahzi'ina, wanda suka yi maka izgiri ma sai da maka isan maka a kansu. Sannan ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tana lokacin da kafirai suka zauna ana ta cire mitin din ya za a yi, wasu suka kawo shawara da yuthbituka, suka ce a ɗaure ka, wasu suka ce au yaqtuluka, ko a kashe ka, wasu suka ce au yukhrijuka, ko a kore ka daga garin da kake. Wa yamkuruna, suka shirya dabarar da za su cutar da annabin Allah. Wa yamkurullah, Allah ya shirya dabarar da zai kuɓutar da annabin shi, wallahu khairul makiri. To shi yasa Allah ya tattara ya ce kai bari ku ji, illa tansuru, in kowa ya kama hannu ya ce ba zai taimaki annabi ba, Allah ya ce faqad nasarahu Allah. Allah ya riga ya gama taimakon annabi ma tun lokacin da suke su biyu. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru saniya sunaini idh huma fil gari idh yaqulu li sahibi. Al-Imam an-Nawawi a cikin Al-Minhaj a mujalladi na 1 shafi na 210.
Ya ce wa qad za'amatar rafidatu, yan Shi'a sun faɗa, anna Umar radiyallahu anhu innama wafaqa Ababakarin taqlidan, wato Umar ya dace da Abubakar ne ta fuskar taqalidi. Wa banau ala mazhabihim al-fasid, suka gina akan mazhabar su ɓatacciya, fi wujubi ismatil a'imma, cewa a'imma isne a shari'a guda 12, yadda annabi yake ma'asumi bai kuskure, suka ce haka aqidar ahli sunna, ba wani mutum ma'asumi in ba manzan Allah ba. Shine sai ya ce wa hadhihi jahalatun zahira, wannan tsantsar jahilci ne. Ai sun mun buga ni da su, sun sani akan maganan isman, na tabbatar musu da ƙarya ne. A addinin Shi'a ma 'yan baya ne fa suka yi da'awar wannan isman, wanda suka zauna da a'imma kamar yadda suka faɗa, suka karɓi addini daga gurinsu, amma na Shi'a ba na Musulunci ba, ba su da wannan aƙidar ta isma ba. Daga baya ne aka ƙirƙiri aƙidar. Shi yasa bambancin addinin Shi'a da na Musulunci wanda ahli sunna suke kai, mu addinin mu yana da alaƙa da khairul quruni, zamanin sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina. Duk abin da bai zama addini a wancan lokacin ba, ba zai zama addini ba ila yawmil qiyama. Amma su kana iya samun aqidar da magabatan su ba su santa ba, sai daga baya aka kirkiri aqidar, sannan sai aka zo kuma aka ce wai an yi ijma'i, kuma aqida ce. Haka ake ciki, an yi ijma'i aqida ce. To da haka sai yake cewa wa hadhihi jahalatun zahira minhum wallahu a'lam. Qawluhu, sai ya kawo maganar ruwaya da ya ci gaba da magana. Ƙarshen aya sai ce inna Allaha la yahdil qaumal kafirin, Allah ba zai shiryar da mutane kafirai ba lokacin da suka kulla wata dabara ta suna so cutar da annabi, to Allah ba zai taimake su akan wannan shirin nasu ba. Da haka inna harfu nasbin wa tawkidin wa ta'alilin wa mushabbahun bil fi'li, lafzul jalala ismu inna, la harfu nafyun mabniun ala sukuni, yahdi fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu rafihi ad-damma al-muqaddara ala al-ya, li'anna al-ya'a wato yasqulu zuhuru ad-dammatu alaiha, wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Al-qawma shine maf'ulun bihi mansubun wa huwa man'ut, al-kafirin shine na'at. Jumla ta inna Allah, jumla ta la yahdi al-qawma al-kafirin ita ce fi mahalli raf'in khabaru wato inna. Sannan jumla ta inna Allah la mahalla laha isti'nafiyya. Da haka sai ya zamanto wannan shine abin da aka rufe da shi. Da haka malamai suka ce fassara guda biyu, inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin shine ba yadda za a yi ka mutu akan kafirci, gobe a je alkiyama kuma Allah ya dora ka akan hanyar aljanna a ce ka tafi, shine la yahdihim ila aljanna. Na biyu shine la yu'inihim ala bulugi gardihim, ba zai taba taimakon su ba akan manufarsu da suke shirya falana wajen su ga sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ba zai taba taimakon su akan wannan ba. Wannan kenan. Da haka shi yasa Ibnu Kasir yake cewa inna Allah la yahdil qawmal kafirin shine ai ballik anta, ka isar kai ɗin nan, wallahu huwa alladhi yahdi man yasha'u wa yudillu man yasha'u. Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama, ya batar da wanda ya ga dama. Kama qala ta'ala laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Wa qala fa inna ma alayka albalagu wa alaina, aikin ka kauka isar da saƙon, hisabin yana gurin. Ibnu Ashir ya ce wal muradu bil hidaya huna tasdidu a'malihi, abinda ake nufi da shirya a nan daidaita al'amuran su su samu daidai, wa itimamu muradihim, da kuma cika muradin su. Aikin da suka tsara shine shiryar a nan, na sun shirya wani abu suna so wanda za ta ba su damar shirin da suka yi su kashe annabi, to wannan shirin kan ina Allah ba zai taɓa ba su dama ba, Allah sai ya tarwatsa shi. Sai yake cewa fa huwa wa'adul li rasulihi, wannan alƙawari Allah ya wa annabi bi anna a'da'ahu la yazaluna makhzulina, maƙiya manzan Allah ba za su gushi ba, Allah yana tabar da su. La yahtaduna sabilan li khairir rasuli wal mu'minina lutfan minhu. Sai ya ce ta'ala wa laysa al muradu al hidaya fi ad, ba ana nufin cewa Allah ba zai shiryar da kafirai ba, a'a, tunda sau nawa kaga kafiri ya dawo ya musulunta, ana samu ko ba a samu? To a irin wannan ne dole ka fahimci a siyaki me ake magana a nan gurin. Da haka hidaya a nan gurin, abin da suka shirya na su kai zuwa ga kashe annabi shine Allah ba zai taɓa shiryar da su zuwa ga wannan abun ba. Amma wanda yake ba musulmi bai dawo ya musulunta, Allah ya shiryar da shi, ba shine abin da aya take magana a kansa ba.
Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai abin da ayat ta ƙunsa na fawaid, sai gobe daga nan ko sai mu ɗora. Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.